Assalamu alaikum mai saurare, muna maka maraba da zuwa tashar Kundin Wasanni TV, tashar da take yada labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa. Mai saurare, idan har wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai bamu ƙwarin gwiwa sosai na ci gaba da kawo maka labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce a cikin labaran namu da muke tafe da su a yanzu, inda za ka ji cewar
Ƙungiyar Bayern Munich a shirye take ta ci gaba da zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar Barcelona Ronald Araujo, cewar jaridar Sport. Rahoton ya ci gaba da cewa tuni masu riƙe da kofin na gasar Bundesliga suka tsara dabarun ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 24, inda ake sa ran tayin da za su yi na ɗaukar ɗan wasan zai kai Euro miliyan 100. Yayin da ɗan wasan na ƙasar Uruguay ya kasance babban ɗan wasa a kulob ɗin na La Liga. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar Bayern Munich sun yi imanin cewa Barcelona ba ta da wani zaɓi illa ta amince da shawarar siyar da ɗan wasan, wanda zai taimaka wa ƙungiyar a ɓangaren matsalar kuɗi da ƙungiyar take ciki. Manajan ƙungiyar Bayern Munich Thomas Tuchel yana ganin Ronald Araujo a matsayin babban ɗan wasan da zai kawo wa ƙungiyar Bayern Munich ci gaba, kuma shugabannin ƙungiyar ta Bayern Munich sun shirya ninka masa albashi riɓi biyu akan abin da ƙungiyar Barcelona ke biyan shi. Mai tsaron bayan, wanda ƙungiyar Bayern Munich ta tuntuɓi wakilinsa, ya buga wasanni 25 a dukka gasa a kakar wasa ta bana, kuma da alama nan ba da jimawa ba Barcelona za ta iya fuskantar matsala mai wuyar warwarewa game da makomar Ronald Araujo. Wani labarin kuma ya bayyana cewa ƙungiyar Juventus za ta ba Dusan Vlahovic babban albashi a lokacin bazara, amma suna ƙoƙarin nemo hanyar da za su sake tattaunawa kan tsawaita kwantaraginsa. Jaridar Tuttomercato ta rawaito cewa albashin ɗan wasan zai tashi kai tsaye daga Euro miliyan 8 da yake ɗauka a yanzu zuwa Euro miliyan 12. Kulob ɗin na Juventus na son ɗan wasan ya amince da sabon kwantaragi na tsawaita kwantaraginsa, duk da cewa a halin yanzu kwantaraginsa na yanzu zai ƙare zuwa bazarar shekarar 2026. Amma rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar Juventus na son ɗan wasan ya tsawaita kwantaragin nasa zuwa shekarar 2028 ko shekarar 2029. Rahoto daga jaridar Mundo Deportivo ya bayyana cewa Barcelona na iya neman siyar da Jules Kounde. Ɗan wasan mai shekaru 25 ya koma ƙungiyar Barcelona ne daga ƙungiyar Sevilla shekaru 2 da suka gabata akan kuɗi Euro miliyan 50, kuma ya buga wasanni 29 a gasar La Liga a kakar wasan da ta wuce, inda ƙungiyar ta lashe gasar ta La Liga. Haka zalika, jaridar Sport ta ruwaito cewa ɗan wasan ƙungiyar Inter Milan na gaba Lautaro Martinez yana son ƙungiyar ta Inter Milan ta dinga biyan sa albashin Euro miliyan 10 a kakar wasanni ta gaba idan har ƙungiyar tana son ɗan wasan ya ƙara mata kwantaragi. Kuma ɓangarorin guda biyu, wato ɓangaren ɗan wasan da ɓangaren ƙungiyar, suna tattaunawa domin cimma yarjejeniyar. Lautaro Martinez yana da sauran shekaru 2 a kwantaraginsa, don haka ƙungiyar Inter Milan na da lokacin warware matsalar, amma a yanzu kulob ɗin na Serie A zai biya ɗan wasan albashin Euro miliyan 8 kawai a duk shekara kafin a zartar da hukuncin ci gaba da zamansa a ƙungiyar. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester United na sane da cewa ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar Arsenal su ne ke kan gaba wajen yunƙurin sayen ɗan wasan ƙungiyar Brentford, wato Ivan Toney, kamar yadda jaridar Daily Star ta ruwaito. Rahoton ya ci gaba da cewa Erik ten Hag yana sha'awar kawo babban ɗan wasan a ƙungiyar ta Old Trafford kafin kakar wasa ta shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, kuma kocin yana sa ido kan Ivan Toney, wanda ya bayyana ƙarara cewa yana son barin ƙungiyar tasa ta Brentford. Kocin ƙungiyar na Brentford Thomas Frank ya kuma ce yana da tabbacin Toney zai ci gaba da zama a ƙungiyar. Rahoton da ya ci gaba cewa ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Chelsea da kuma ƙungiyar Arsenal, haka kuma da ƙungiyar Tottenham, suna buƙatar ɗaukar ɗan wasan. Duk da haka, ƙungiyar Brentford za ta buƙaci kuɗin siyar da ɗan wasan da suka kai darajar Euro miliyan 100 akan Ivan Toney. Kuɗin da ƙungiyar Manchester United ke ganin yayi yawa, ganin cewa bai kamata a ce kuɗin ɗaukar ɗan wasan ya wuce fam miliyan 70 ba. Bugu da ƙari, ƙungiyar ta Manchester United ba ta son shiga yaƙin ɗaukar ɗan wasan da ƙungiyar Chelsea da kuma ƙungiyar Arsenal. Ivan Toney ya buga wasanni uku na gasar Premier League tun bayan dawowarsa daga dakatarwar da aka yi masa akan laifin caca na watanni 8, inda ya zura ƙwallo a raga.
Ragar Nottingham Forest da kuma ragar ƙungiyar Tottenham a wasanni biyunsa na farko da ya buga a gasar ta Premier League. Wani rahoto ya bayyana cewa masu leƙen asiri na ƙungiyar Arsenal sun sa ido kan ci gaban ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club, wato Nico Williams, duk da cewa suna fuskantar ƙalubale wajen siyan shi a bazara. Rahoton ya ci gaba da cewa Nico Williams, ɗan shekaru 21, ƙanin ɗan wasan ƙungiyar Athletic Bilbao Inaki Williams ne, kuma ya bayyana kansa a matsayin ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a gasar La Liga cikin shekaru biyun da suka gabata. Ƙungiyar Aston Villa ta nemi ɗaukar sa a bazarar da ta gabata, amma sun kasa cimma yarjejeniyar. Ƙungiyar da koci Unai Emery yake jagoranta ta kammala ɗaukar Moussa Diaby daga ƙungiyar Bayer Leverkusen maimakon ɗaukar Williams. Rahoto daga jaridar Mirror ya bayyana cewa ƙungiyar Arsenal na sa ido kan ci gaban da Williams yake gabatarwa a fagen ƙwallon ƙafa, yayin da ɗan wasan ƙungiyar Wolves Pedro Neto shi ma yana cikin jerin waɗanda ƙungiyar Arsenal ke nema, yayin da kocin ƙungiyar Mikel Arteta ke neman wanda zai rinƙa taimakon Bukayo Saka. Sai dai Arsenal ba ita kaɗai ce ke zawarcin Williams ba, inda ƙungiyar Liverpool da ƙungiyar Real Madrid da ƙungiyar Barcelona ke zawarcin ɗan wasan na ƙasar Sipaniya, yayin da ƙungiyar Aston Villa take ƙara hura wuta domin ɗaukar ɗan wasan. Rahoton ya ci gaba da cewa Williams ya zura ƙwallaye biyar, sannan ya taimaka aka zura ƙwallaye 10 a wasanni 24 da ya buga wa ƙungiyar ta Athletic Bilbao a wannan kakar, kuma ɗan wasan ya zura ƙwallo ɗaya kuma ya taimaka aka zura ƙwallo ɗaya a wasan da Athletic Bilbao ta yi nasara a gida da ci 4-2 a kwanan baya a gasar Copa del Rey. Rahoton dai ya ci gaba da cewa ƙungiyar Arsenal ta kuma ci gaba da sa ido kan ɗan wasan Brentford Ivan Toney da ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Real Sociedad Martin Zubimendi, yayin da Thomas Partey da Nketiah da Emile Smith Rowe za a iya siyar da su a matsayin wani ɓangare na share fagen bazara da ƙungiyar ta Arsenal ke sanyi. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tuntuɓi ƙungiyar Everton kan yiwuwar siyan ɗan wasan tsakiya Amadou Onana. Rahoton ya ci gaba da cewa Barcelona na nuna sha'awar ta son ɗaukar ɗan wasan, inda ta fara neman ɗaukar ɗan wasan tsakiya tun kafin mugun raunin da ɗan wasanta na tsakiya Gavi ya samu a gwiwarsa, wanda hakan ya sa ƙungiyar ta Xabi Alonso take samun matsala a tsakiyarta. Ƙungiyar Barcelona tana la'akari da Onana a matsayin wanda suke so a cikin watan Janairu, kafin daraktan wasannin ƙungiyar Deco ya bayyana cewa ba su da kuɗin ɗaukar Onana, amma har yanzu ana danganta ɗan wasan da ƙungiyar ta Barcelona. A cewar jaridar Sport, Deco ya tuntuɓi ƙungiyar Everton domin ya miƙa sha'awar ƙungiyar Barcelona na yaƙin neman ɗaukar Onana. Rahoton ya ci gaba da cewa Onana mai shekaru 22 yana taka rawar gani tun lokacin da ya koma ƙungiyar Everton a kan fam miliyan 33 a shekarar 2022, kuma sau da yawa ana alakanta shi da komawa manyan ƙungiyoyin gasar Premier League, inda ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Chelsea akai-akai ake hasashen za su iya siyan ɗan wasan na ƙasar Belgium. Sakamakon hazaƙar da ɗan wasan yake nuna, ana sa ran Everton za ta buƙaci Euro miliyan 60 don rabuwa da Onana, amma irin wannan adadin kuɗin ya wuce abin da Barcelona za ta iya biya. Kwanan nan dai Deco ya bayyana cewa ba za su iya ɗaukar manyan 'yan wasa ba a wannan bazarar, amma ya jaddada ƙudurinsa na inganta ƙungiyar. Tabbas Barcelona ta shirya ɗaukar Onana, amma har sai idan har za a siyan mata da shi akan Euro miliyan 40. A maimakon haka, jami'an Barcelona suna fatan Onana zai bayyana sha'awar zuwa ƙungiyar Barcelona kuma ya tilasta wa kulob ɗin nasa na Everton sauraron tayin da kulob ɗin na Catalan zai yi, duk da cewa ba a san halin da yake ciki ba, ko yana son komawa ƙungiyar ta Barcelona ko baya so. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa Frenkie de Jong a shirye yake ya bar ƙungiyar Barcelona a karon farko a rayuwarsa, sakamakon damuwa kan alƙiblar ƙungiyar da kuma tafiyar da kocin Xavi Hernandez zai, kuma De Jong yana son shiga ƙungiyar da za ta iya fafatawa a gasar zakarun Turai. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Al Ittihad za ta baiwa ƙungiyar Liverpool damar siyar da ɗan wasan gefe Mohamed Salah a wannan bazarar bayan da ta gaza ɗaukar ɗan wasan. Liverpool ta tuntuɓi kocin ƙungiyar Bayer Leverkusen Xabi Alonso, wanda ake ganin shi ne kan gaba wajen maye gurbin kocin ƙungiyar Jurgen Klopp wanda zai bar ƙungiyar. Haka zalika, ƙungiyar Arsenal za ta fuskanci hamayya daga ƙungiyar Liverpool wajen siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Real Sociedad Martin Zubimendi, wanda Barcelona da ƙungiyar Bayern Munich ke zawarci. Haka zalika, Robert Lewandowski ba shi da sha'awar barin ƙungiyar Barcelona kafin cikar kwantaraginsa da zai ƙare zuwa shekarar 2026. Haka Zalika, ɗan wasan gaba na ƙungiyar Juventus Dusan Vlahovic shine babban ɗan wasan da ƙungiyar Chelsea za ta yi zawarci a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Sai kuma ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Manchester United za su fafata kan ɗan wasan ƙungiyar Nice Khephren Thuram a ƙarshen kakar wasa ta bana. Thuram yana cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar Manchester United ke so, wanda kuma ya haɗa da ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich Joshua Kimmich da ɗan wasan gaban ƙungiyar Lille Jonathan David. To mai saurare, labaran namu na yanzu a nan za su dakata. Ka kasance da tashar Kundin Wasanni TV ta hanyar danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa.
Wilshere looking for Ozil, central position. He's got Ramsey there as well inside the box. Aaron Ramsey right hand side looks to chip it towards Welbeck. It's Kompany that clears and as far as Wilshere. Michael for Alexis!